Iran ba ta daddara ba bayan da ya tabbatar da cewa ya karɓi sabon daftarin shawarwari ko bukatun Iran ɗin na kawo ƙarshen yaƙin da shugaban ya faro. Mr. Trump da ya ce yana nazarin sharuɗan, amma ya ce baya jin ma zai amince da su. Kafin yanzu ya ƙara iƙirarin cewa gwamnatin Iran ta matsu a cimma yarjejeniya, kuma wai gwamnatin ƙasar ta rabu. Yanzu dai Iran ɗin ta ce tana jiran martanin Amurka. Bukatu 14 da ke ƙunshi a daftarin na Iran, kamar yadda rahotanni suka ce, sun haɗa da buɗe tashoshin jiragen ruwa da Amurka ta datse mata, da biyan ta diyya kan abubuwan da aka lalata mata a yaƙin, da kuma sakin kadarorinta da aka riƙe. BBC ta fahimci cewa wata ƙungiyar Iraniyawa na satar shigar da kayayyakin sadarwa na tauraron ɗan adam na kamfanin Starlink zuwa cikin ƙasar. Suna dai yin hakan ne da nufin kaucewa datse hanyoyin sadarwa na intanet da kiran waya da aikewa da saƙonni rubutattu da kuma da gwamnatin Iran ɗin ke yi tun bayan da Amurka da Isra'ila suka fara kai mata hari a watan Fabrairu.
When officials shut down the internet for the second time this year, they cited
Wakiliyar BBC ta ce lokacin da jami'ai suka katse intanet karo na biyu a wannan shekara, sun bayar da dalilai na tsaro da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da ƙasar. Wani daga cikin masu satar shigar da kayan sadarwar ya gaya BBC cewa ya shigar da fiye da 12 tun daga watan Janairu, amma ya ce iyalansa fa za su ɗanɗana kudarsu muddin aka gano shi. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Aƙalla mutum bakwai aka kashe da raunata wasu da dama a wasu hare-hare da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon duk da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. Sojojin Isra'ila na ci gaba da rusa gine-gine a kudancin Lebanon ɗin, inda a wannan karan hadda wani cocin Katolika da ke ƙauyen Yaron na kan iyaka. Dakarun Isra'ila sun ce Hezbollah na amfani dai zai sa kamfanoni su duba su ga lokacin sauka da tashin da suka fi dacewa, kuwa ana amfani da su ƙasa da kashi 80 cikin 100. An yi tsarin ne domin taimaka kamfanonin sufurin jiragen sama su tsara tafiye-tafiyensu da wuri da kuma kaucewa soke tafiya kwatsam ko a ƙurarren lokaci idan ba mai sosai. To amma kuma hakan na nufin matafiya za su kasance ba su da zaɓi mai yawa na lokacin tafiye-tafiye. Kamfanonin jiragen sama na Birtaniya sun ce har yanzu suna da mai sosai duk da gargaɗin da ake cewa abin da ya rage wa Turai na 'yan makonni ne kawai. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da suke tafe. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, matakin ma'aikatar tsaron Amurka na janye dakarun ƙasar 5,000 daga Jamus na fuskantar matsananciyar suka daga manyan 'yan jam'iyyar Republican ta shugaba Trump. Sanarwar ta janyo rabuwar kai da tsakanin 'yan jam'iyyar shugaban da kuma 'yan Democrat, ciki har da wasu jigajigai na Republican su biyu a majalisun dokokin ƙasar, waɗanda suka ce rage sojojin na Amurka a Turai abu ne mai haɗari da zai sa shugaba Putin na Rasha ya amfana. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar ta shugabannin kwamitocin kula da jami'an tsaro na Majalisar Dattawa da Wakilan Amurka, Roger Wicker da Mike Rogers, sun bayyana matakin janye dakarun Amurkan a matsayin babbar barazana mara alfanu da za ta aikewa da shugaban Rasha Vladimir Putin. Sun ce Jamus ta baiwa Amurka goyon baya lokuta daban-daban, ciki har da yaƙin da Amurkan ke yi da Iran. Maimakon Amurka ta janye dakarunta daga Turai, akwai buƙatar ci gaba da samun tasirin Amurka a yankin ta hanyar mayar da dakarun zuwa gabashi. Haka kuma sun ƙara da cewar suna sa ran Pentagon za ta tuntuɓi ɓangaren 'yan majalisar don tattaunawa kan illolin da hakan ke da shi ga harkokin tsaro. Sai dai a wani martani, ministan harkokin tsaron Jamus ya ce matakin Amurka na janye dakarun su 5,000 daga ƙasar bai zo musu da mamaki ba, dama abu ne da suka tsammaci zai faru, yayin da ƙawayen rundunar ta NATO suka buƙaci ƙarin bayani daga Amurka. Yayin da yake magana da yawon rundunar tsaron ta NATO, Allison Hart ya ce kawancen na aiki idan aka fahimci dalilan da suka sa Amurka ɗaukar wannan mataki bayan an samu cikakken bayani daga gare ta.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma Najeriya, inda a yau Lahadi ne ake sa ran jirgin farko na maniyata aikin hajjin bana zai tashi zuwa Saudiya, inda hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta ce an kammala dukkan wasu shirye-shirye da suka kamata don gudanar da jigilar maniyatan cikin nasara. Hukumar alhazan ta kuma jawo hankalin maniyata kan abubuwan da ya kamata su kiyaye domin kauce samun matsala a ƙasa mai tsarki. Fatima Sanda Usara, mataimakiyar darekta ce a sashen yada labaran hukumar, ta yi wa Muslim Muhammad Yusuf ƙarin bayani.
Duk abin da dai ake buƙata don fara jigilan alhazai an riga an kammala. Ma'aikatanmu da suka riga suka ci gaba suna can ƙasar Saudi Arabia suna jiran isowar alhazanmu. Sannan kuma daga nan ƙasa Najeriya akwai Nusuk card da ake ta rarrabawa alhazai musamman a nan Abuja, babbar birnin tarayya, da kuma Lagos. Za su karɓi Nusuk card ɗinsu daga Najeriya, sauran sai sun sauka a Saudi Arabia za su karɓa. Jirgi na farko zai tashi ne daga nan Abuja ɗauke da alhazan jihar Kogi da kuma Nasarawa.
Kamar adadin alhazai nawa ne za su je hajjin bana?
Akwai 40,250 ƙarƙashin wanda ake cewa government quota, sai kuma akwai 10,700 da gaba ɗaya dai 50,000 za a tafi daga Najeriya, 9,000 daga 'yan jirgin yawo.
To kamar zuwa yanzu za a iya cewa me ake sa rai alhazai su kammala ko kuma wani abu ya kamata su kiyaye?
Duka alhazanmu sun riga sun kammala karɓan alluransu na rigakafi a jihohi, kuma kamar yadda na faɗa waɗanda suke daga nan za su karɓi Nusuk card ɗinsu. Shi wannan Nusuk card shine kullum muke jaddadawa a kiyaye shi, domin idan babu shi babu shigan Makka, ballantana kuma mutum ya yi aikin hajji. Kuma muna jaddada su kiyaye kuɗaɗensu na guzuri waɗanda za a ba su tun daga nan. Muna samun rahotanni wasu sai an ba su kuɗinsu sai su je kuma sai ka ga an musu wayo, an canza musu da a karɓi $100 a ba su dala ɗaya. To mun sha samun irin wannan, wasu sai a ce musu an ce su fito da farin takarda, farin kuɗi, sai kuma a musanya musu.
Ana yawan samun kamar jinkiri na alhazai a lokacin da ko ake kiransu ko kuma in aka kai wata gaba. Kamar wani mataki kuka ɗauka wannan karan a kaucewa samun jinkiri daga maniyyata?
To, kaga dai a baya akan samu matsalar yellow card, a ce don alhazai ba su samu yellow card ba, shi yasa ba za su ma iya tafiya ba, ba za su ma fito ba. To karan nan babu wannan matsalar. Akan samu matsalar cewa BTA kuɗin guzurinsu bai shiga hannunsu ba. To a karan nan alhamdulillah duk waɗannan matsalolin an shawo kansu iya sanin mu da muka yi, domin ana tuntuɓar jihohi kuma sun tabbatar mana duk waɗannan abubuwan an riga an samu.
An ga yadda ake ta tsokaci yanayin tsadar man jirgi da kuma waɗannan batutuwa na yaƙin Iran. Kun ɗauki wasu matakai ko kun yi la'akari da hakan da yadda ya shafi aikin hajjin bana?
Ai tun da daɗewa ma hukumar alhazai ta ƙasa ƙarƙashin shi shugaban namu ya ɗauki wannan matakin. Ya riga ya sanar da fadar shugaban ƙasa. To su ma kansu ba su zauna ba. An riga an zauna an tattauna ana dubawa ta yadda za a shawo kan wannan matsalar kada ya jawo jinkiri ga wannan jigilar alhazan.
Fatima Sanda Usara kenan, mataimakiyar darakta a sashen yada labarai na hukumar alhazan Najeriya. To sai kuma dambarwar siyasar Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu jam'iyyar hamayya ta PRP ke neman fada rikicin shugabanci sakamakon bayyanar wasu da ke nuna rashin yarda da yadda aka zaɓi sababbin shugabanninta. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da sabon shugaban jam'iyyar PRP Dr. Hakim Baba Ahmed yake cewa babu wata baraka a cikin jam'iyyar. Amma yanzu Comrade Abdulmajid Yakubu Daudu, shugaban jam'iyyar PRP ɓangaren Balarabe Musa da suke kira PRP Vanguard, masu rajin kare aƙidu da manufofin jam'iyyar, yana cewa tabbas akwai barka a jam'iyyar ta PRP a hirarsa da Zaharaddin Lawan.
Akwai faction na PRP na Balaraba Musa wanda ake sani da PRP Vanguard Aƙida, sannan akwai ɓangaren PRP Kasuwa wacce ake kira wannan ragowar abin wanda suka yi sabon shugabanci kwanan a Abuja, ɓangaren Falalu Bello. To wannan shine abu na farko da muke so mu sanar da duniya cewa jam'iyyar PRP kada a yaudari talaka, yan jari hujja su shigo su amfani da ita su sake ɓata mutuncinta da sunanta. Ita jam'iyyar PRP an san cewa jam'iyya ce ta su Malam Aminu Kano, jam'iyya ce ta su Balaraba Musa da matasansa da yaransa da dattawa wa'anda suke nan kuma suka tanade ta domin 'yanta talaka.
Amma akwai wani.
Wani ɓangare da yake cewa babu matsalar rarrabuwar kai ko ɓangare-ɓangare a cikin PRP a baya-bayan nan, suna cewa a ɗinke take, ƙalau take, babu wata damuwa, babu gida-gida.
To ai yaudarar kenan. Wannan dai shine abin da nake gaya maka. A yau akwai dattawan jam'iyyar PRP da suka yi rayuwa da su Malam Aminu Kano, abokan su Balaraba Musa, har gobe 'yan jam'iyyar PRP ne. Akwai dattawa irin su Alhaji Datti Malumfashi, yana nan a raye kuma ɗan jam'iyyar PRP aƙida ne. Akwai su da dama, kuma ni ne ɓangaren da muke kotu a yanzu muke ƙalubalantan wannan sabon tsarin da suka fito da shi na 'yan jari hujja da ake nema a yaudari talakan Najeriya da shi.
Amma ba ga za a ce watakila ba ku samu shugabancin ba ne a hannunku, shi yasa kuke so ku tada fitina kuke.